Kullum kukan ake cewa gara jiya, gara jiya, gara jiya. Muka ce to, ba za mu zauna kullum muna ta hirar gara jiya ba. Mu zo mu ga me za mu iya yi ne a canja gara jiya ɗin nan. Mu wayi gari yau tafi jiya, muna sa ran gobe tafi yau. Haka, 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 haka shine yake kawo ci gaba. Kuma abin da muke ƙoƙarin yi shine ba aiki ne na mutum ɗaya ba, ba aiki ne na ƙungiya ɗaya ba, ba aiki ne na jam'iyya ɗaya ba. So muke mu wayar da kan mutane. A ƙasar nan muna da masu rijistar jefa ƙuri'a miliyan 93 a rikodin INEC. Amma yau shekara 25 har yanzu ba ma iya kawo masu zaɓe miliyan 35 zuwa 40. Ina miliyan 50 suke? Don me ba sa fitowa? Suke son mu bi sawu mu ga me yake faruwa. Gajiya suka yi, gani suka yi abin ba amfani. Ka san akwai masu tunanin a hau, ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, yadda suke so haka za su. Wannan mummunan tunani ne, mummunan tsari, kuma ba mu yarda da wannan ba. Ka fito ka je ka jefa ƙuri'a, ko wanda ka zaɓa bai ci ba, wata rana za ta zo.
Girma Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi, tsohon sanata, duk wani abu da ya shafi harkan ilimi, idan aka ganka a wajen dole hankali ya koma kanka. Yau ga ka a wannan taro da ya shafi na masu ruwa da tsaki harkan ilimi da yara da ba sa zuwa makaranta da kuma almajirai, kuma shugaba ne kai na wata sabuwar ƙungiya da kuka kafa ta domin inganta harkokin demokuraɗiyya a arewacin Najeriya. Da farko, ta yaya kake ganin za ku ba da gudunmuwa?
To, na farko dai mun haɗu ne imu imu da muke ta damuwa da wannan al'amari. Kuma duk wanda yake hira a kowane irin zauren hira ne a shekarun nan 10 zuwa 10, kullum kukan ake cewa gara jiya, gara jiya, gara jiya. Muka ce to, ba za mu zauna kullum muna ta hirar gara jiya ba. Mu zo mu ga me za mu iya yi ne a canja gara jiya ɗin nan. Mu wayi gari yau tafi jiya, muna sa ran gobe tafi yau. Haka, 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 haka shine yake kawo ci gaba. So wannan shine abin da muke ƙoƙarin yi. Kuma abin da muke ƙoƙarin yi shine ba aiki ne na mutum ɗaya ba, ba aiki ne na ƙungiya ɗaya ba, ba aiki ne na jam'iyya ɗaya ba. So muke mu wayar da kan mutane. A ƙasar nan muna da masu rijistar jefa ƙuri'a miliyan ɗaya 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 har 93 a rikodin INEC. Amma yau shekara 25 har yanzu ba ma iya kawo masu zaɓe miliyan 35 zuwa 40. Ina miliyan 50 suke? Don me ba sa fitowa? Suke son mu bi sawu mu ga me yake faruwa. A'a, gajiya suka yi, gani suka yi abin ba amfani. Ka san akwai masu tunanin a hau, ku je ku yi zaɓen ku, ko ka zaɓa ko baka zaɓa ba, yadda suke so haka za su. Wannan mummunan tunani ne, mummunan tsari, kuma ba mu yarda da wannan ba. Ka fito ka je ka jefa ƙuri'a, ko wanda ka zaɓa bai ci ba, wata rana za ta zo. Amma kuma har ga Allah kai ka fita, ka zaɓi wanda ka ga ya dace, ko an rinjaye ka, ko an fi ƙarfinka, ko kuma mutane sun ga wanda ya fi naka dacewa. Haka dimokuraɗiyya take. Na biyu, mu a nan arewa akwai abubuwan da sun dame mu. In ka ɗauki maganar tsaron nan, ko yau na ji a labarai a Gusau, ƙarƙashin local government ta Gusau fa, wanda shi nan ne headquarter, an je an kore mutum sama da 100, an tafi da su daji. To, har yaushe? In ma federal government suna iya yi nasu, su kai soja, su kai 'yan sanda, mu imu imu a arewa me muka yi wa kanmu mu maganta? Wayanda suke harkar nan, suke sace-sacen nan, ba fa daga duniyar wata suke saukowa. An san ƙauyukansu, an san garuruwansu, har ma suna zuwa su yarjejeniya da mutanen ƙauye, a biya su haraji, a biya su waye. Me gwamnati ta yi na a tsara waɗannan mutane, a ba su wani tsari? Kuma wataƙila mutum zai ce, tsarin me kake nufi? Ai kowa wanda ma baya Kano ya je ya tambaya tsarin da muka yi na Hizba. 'Yan Hizban mu ko sanda ba sa ɗauka bare makami. Amma saboda shi information, labarin me gari yake ciki, shi ne kusan kashi 90 na tsarin tsaro. Duk makaman kan baka da labarin me ake ciki, duk a banza ne. To, ba a yi tsarin da za a ji labari sahihi na mutanen nan ba daga wurin su 'yan ƙauyukan da ake tare da su. Sai sun yi waya cewa ga su sun zo, a tashi babba babba, kafin 'yan sanda ko soja su zo, sun kwashi abin da suka kwasa, sun yi ta'adin da za su yi, sun tafi. Ba a yi wani tsari ba. To, wannan muke son mu jawo hankalin Ministocinmu da mu gaba ɗaya, idan muka wane mutane suka san hakkinsu, ko gwamna baya so, wallahi in ya ji ga ra'ayin mutane, tila ya dawo.
To ƙungiyar naku ya ƙunshi kowa da kowa kenan, kamar masana tsaro da irin ku tsaffin malamai?
A cikinmu ba irin wanda babu. Akwai tsoffin gogaggun 'yan siyasa, akwai gogaggun lauyoyi, akwai gogaggun injiniyoyi, akwai gogaggun tsoffin manyan 'yan sanda da manyan sojoji, general general suna cikinmu, da na ruwa da na sama da na ƙasa, da 'yan sanda da 'yan kasuwa manya-manya, duk akwai su.
Wani zai ce akwai kungiyoyi da dama a arewa, har da na dattijai, wanda kai ma kana cikin ta, tunda kai ma dattijo ne a arewa. Akwai abin da suka gaza ne kake ganin wannan ƙungiya ta ku kafuwanta ko wanzuwanta zai iya yi?
A'a, ai mu ba mu raina kowa ba. Mun ma rubuta duk wata fitacciyar ƙungiya da mun santa, mun rubuta musu takarda, mun gabatar da kanmu, mun faɗi manufofinmu, kuma a shirye muke da in suna da dama su zo mu zauna tare da su mu ga manufofin nan. Duk abu da ya shi sa na gaya maka, ba mun fito ne da mun raina wani ba, kuma mu ce mun fi kowa iya ba, kuma mu ce wani ya kasa ba, amma kowa ya zo, hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Mu haɗu, idan watakila tafiya ta yi tafiya, za mu haifar da tsari guda ɗaya wanda duk za mu raja a kansa kuma mutane su karɓa, insha Allah.
Amma wani zai zarge ku da kaman kila batu ne na siyasa, kila ma abin da ya shafi batun shekarar 2027.
A sam, ai ni da suka matsa aka yi zaɓe na samu shugabanci, na gaya musu wannan tafiyar ba tafiya ce ta wani ba, kuma ba za mu ƙyale wani ya kwashe ta ba. Ba tafiya ce ta wata jam'iyya ba, kuma ba tafiya ce ta baɗi jibi gata ko 27 ko 2030 ba. A'a, mu result da sakamakon zuwa a hannun Allah yake. In Allah ya ga dama wannan gwagwarmaya ta haifar mana da canjin kirki a 2027, falillahi alhamdu. In ma nan da shekara 10 ne, 20 na bayan mu su zo su karɓi wannan gwagwarmaya. Fatan mu shine a samar gyara. Kar ka manta, masu hikima na cewa tsalle ɗaya ne yake kai ka rami, sai ka yi tsalle dubu kan ka mutu. Tunda mun riga mun faɗa wannan ramin na wannan wahalhalun, sai mun yi tsalle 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 tsalle. So ba magana ce ta 2027 ba, mu ce ba ruwanmu da tsare-tsaren 2027 a jam'iyyunmu na muna da jam'iyyu, amma mu a ƙungiya ba mu ɗora wa kanmu nauyin cewa sai mun ga yadda muke so a wannan tsarin nan da shekara 3, 4 ba. A'a, in Allah ya sa mun samu mutane sun faɗaka kan lokacin an kawo canji, shikenan.